Ga kanin labaran da muke ɗauke da su. Ministan kula da ayyukan jin kai a Najeriya ya zargi gwamnonin ƙasar da ƙoƙarin sauya sunayen waɗanda za su samu tallafin kuɗaɗen gwamnatin tarayya. A yau ne kwamitin tsaro na ƙungiyar EU zai gudanar da taro kan rikicin Congo. Hakanan za ku ji cewar an fara bikin cika shekaru 80 da ceto Yahudawa daga sansanin Auschwitz. Yanzu kuma ga cikakkun labaran. Ministocin ƙasashen wajen Nijar da Mali da kuma Burkina Faso sun gudanar da wani taro a Wagadugu a ƙarshen mako a ci gaba da aniyar su ta ficewa daga ƙungiyar ECOWAS kafin wa'adin rana 29 ga wannan wata na Janairu, kamar yadda suka tsara suka sanar a baya. Tsohon jakadan Najeriya, Ambasada Ibrahim Dahiru, ya mana tsokaci a kai.
Ba su da niyyar su sake dawowa ƙungiyar ECOWAS. Abin da ya nuna kuma shine tunda suna da passport na wa'annan ƙasashen uku, ya nuna in za su je duk wani ƙasa sai sun samu visa. Abin da zai kawo shine kasuwanci zai durkushe tsakanin wa'annan ƙasashen. Talauci zai karu, daga ƙarshe za su yi nadama saboda dukansu ba su da wurin teku. Kayan da za su shigo sun shigo da su ta cikin ƙasashen ECOWAS, ko Benin Republic, ko Togo, ko Ghana, ko Senegal, ko Nigeria.
Tsohon jakadan Najeriya Ibrahim Dahiru kenan. Fashewar wata nakiya da aka bayyana mallakin wani mai haƙar ma'adinai ne a jihar Neja ta yi sanadiyar mutuwar mutane uku tare da jikkata wasu da dama game da salwantar dukiyoyin al'umma. Wakilinmu Ismail Karatu Abdullahi na ɗauke da ci gaban labarin.
Nakiyar ta fashe ne cikin wani gida da ke unguwar Sabon Fegi na ƙaramar hukumar ta Mashegu. Hamza Alhaji Tukur mazaunin unguwar ne ya bayyana yadda abin ya auku.
Lallai abin ya kasance a sanadiyan wutan NEPA ne kuma ta wani mai aikin ma'adini. Wannan abin ya zo ba ta'addanci ba ne, a'a, harka ne wanda yake sashi ne da ake harkar ma'adanai. To lallai wannan nakiya ce kuma wutan NEPA ne ta kawo sanadiyan wannan abu.
Da yake tabbatar da faruwar lamarin, shugaban hukumar bada agajin gaggawa na jihar Neja, Abdullahi Baba Ara, ya bayyana irin barnar da fashewar ta yi.
Ta yi sanadiyar mutane guda uku kuma mutane kamar 23 da suka samu rauni, tunda a cikin gida ne, to dai exploding ainihin makwabta ya shafe su.
Faruwar wannan lamari dai ya ƙara bayyana hatsarin da ke tattare da ajiye irin waɗannan abubuwa cikin al'umma, abinda shugaban hukumar ta bada agajin gaggawa ya ce ba za su sake lamunta irin haka ba.
Doka ba ta yarda ma kowane ne ba ne ya ɗauki ya je kai nakiya ya je aje a muhalli ba. Abinda wannan mutum ya je kenan, nakiyan da suke amfani da shi a site ɗin sun da suke hakan zinari shine je ɗauka ya kai gida. Aje explosives kamar su dynamite, nakiya a gida ba mai fa'ida ba ne. Na kuma bar umarni na ban jami'an tsaro inda duk aka gan shi a kama shi. Bai yiwuwa ka san wannan abun makami ne saboda kana amfani da shi kana neman taro sisin ka, ka kuma ce za ka mannu da shi, za ka kawo shi a jikinka, bai kamata ba.
A yin kira ga masu haƙar ma'adanai da su guji aje irin waɗannan abubuwa masu hatsari cikin jama'a don gudun sake faruwan irin haka. Ismail Karatu Abdullahi, Abuja, RFI Hausa.
Ministan jin kai a Najeriya Nentawe Yilwatda ya yi zargin cewar yanzu haka gwamnonin ƙasar suna su ƙoƙarin sauya sunayen talakawan da gwamnatin tarayyar Najeriya ke shirin rabawa kuɗaɗen tallafi don rage musu raɗaɗin rayuwa. Ministan ya bayyana cewar gwamnonin sun tashi tsaye domin ganin an kaucewa hanyar wajen sauya sunayen mutanen da ake sa ran wato suke so su amfana da kuɗaɗen saboda dalilan siyasa. Yilwatda ya bayyana cewar suna wannan aiki na raba kudade ne tare da Bankin Duniya da wasu ƙungiyoyin fararen hula don tabbatar da ganin an yi gaskiya cikin lamarin. Wata gobara a ƙasar Kamaru ta laƙume shaguna sama da 40 a sabuwar kasuwar da ƙasar Faransa ta gina. Wakilin Murulwani Shehu Usman na ɗauke da rahoto a kai.
Konewar sabuwar kasuwar ya jefa 'yan kasuwa cikin halin gaba kura baya sayaki, ga abin da suka shaida min.
Sunana Alhaji Usman. Gobaran nan akalla sai dai Allah ne kaɗai san bila adadin abin da ya ƙone, dan a shagunan da muka gani a ƙone wanda ido ne ya gani sun kai shaguna 18, wanda na ga ba fitar da abin da zai kawo koda sefa $100 ba ne. Akwai shagon da yana da kayan miliyan 20, da akwai na 10, akwai na miliyan 6.
Sunana Bello. Ma an kira 'yan masu kashe gobara.
Suka ce motan su bai da kyau, min su iso gobaran ya riga ya yi barna, amma dai gaskiya kamar an yi asara.
Alhaji Ibrahim Dabo shine shugaban kasuwar ta Garwa.
Muna nema wa gwamnati ya taimake mu tunda miliyoyi kan mutane kuɗi dewa suka kashe a cikin kasuwan nan. Wannan gobara dai ba mutumin da ya isa ya gaya mana abun da aka yi asara.
Hajiya Asma'u ita ce mataimakiyar magajin birnin Garwa.
Muna bincike don gano musabbabin tashin gobara. Gaskiya abin ba daɗi, amma za mu iya ƙoƙari wajen ganin an taimaka. Kaga duk masu shaguna kasuwan nan matasa ne.
Kasuwar na haɗa 'yan kasuwa daga Chadi, Najeriya da Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya. Ƙonewar kasuwar ka iya haifar da babban gibi ga tattalin arzikin arewacin ƙasar. Rilwanu Shehu Usman, RFI Hausa, daga Garwa a Jamhuriyar Kamaru.
To labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Mazauna birnin Goma, birni mafi girma a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo, sun waye garin jiya Litinin cikin firgici da rudani akan wane ne ke da ikon birnin bayan da ƙungiyar 'yan tawayen M23 da ruwan da ke marawa baya ta yi ikirarin karɓe birnin sakamakon rikicewar da rikici tsakaninsu da dakarun Kongon yayi a cikin 'yan kwanakin nan. An yi ta jin ƙararrakin harbe-harbe da fashewa a cikin dare kafin daga bisani a ga gwamman mutane sanye da kakin soji suna tattaki a sassan birnin. Ga abin da wani matashi mazaunin birnin na Goma ke cewa.
Goma aujourd'hui, c'est
Kamar yau ɗin nan abin da ya kasance kenan, kowa a tsorace yake, kuma abin da muke ji shine kawai tashe-tashen bama-bamai. Ba mu san ko daga ina ba ne, amma da ji daga nesa ne. Fargaba ta mamaye birnin, kowa na zaune a gida, kuma ba wanda ya san takamaiman abin da ke faruwa. Ana ta fargaba. Yau kwana dan uku kenan babu wutar lantarki ko ruwa, kuma a nan makwabta muna kintsa kanmu. Mahaifina yana da injin bada lantarki, shine abin da ke baiwa gidanmu wuta. Makwabta na zuwa don cajin wayoyinsu, kuma babu ruwa.
Wani mazaunin birnin Goma kenan. A yau ne kwamitin tsaro na Ƙungiyar Tarayya Afirka zai gudanar da taro don tattauna batun rikicin da ke faruwa a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. Tokar da a sha'afa, labaran na zuwa ne daga sashen Hausa na Radio France International. A jiya duniya ta fara bikin cika shekaru 80 da ceto Yahudawa daga sansanin Auschwitz, inda kaɗan daga cikin waɗanda suka tsallake rijiya da baya daga kisan sojojin Nazi a ƙarƙashin Adolf Hitler suka halarci taron da aka yi a daidai lokacin da aka wato da aka yi a ɗaya daga cikin sansanonin Nazi. Shamsiya Haruna na ɗauke da ci gaban labarin.
Sansanin Auschwitz ne na baya-baya a cikin sansanonin kashe mutane, kuma ya kasance alama ta kisan kare dangi da aka yi wa Yahudawa da ke zaune a Turai su kimanin miliyan 6 waɗanda suka mutu a sansanin daga shekarar 1940 zuwa da 45, tare da wasu mutane 100,000 waɗanda ba Yahudawa ba. A safiyar jiya Litinin, shugaban Poland Andrzej Duda tare da waɗanda suka tsira daga wannan kisa na kare dangi sun ajiye furanni a sansanin. Wasu daga cikin jawaban da waɗanda suka tsira daga kisan na wancan lokaci suka gabatar sun yi gargaɗi game da yadda ake samun dawowar wancan ƙalubale, wato na nuna kyama ga Yahudawa da suka ce yana karuwa a wannan zamani. Bikin dai ya samu halartar shugaban gwamnatin Jamus Olaf Scholz, shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky, Sarki Charles na Birtaniya, shugaban Faransa Emmanuel Macron. Batun kyamar Yahudawa na neman yin kamari a 'yan shekarun nan, musamman zanga-zangar adawa da yadda Isra'ila ke musguna wa Falastinawa da suka faru a yawancin sassan Turai da kuma arewacin Amurka. Wannan al'amari dai ya mayar da Yahudawa abin kyama da kuma zunɗe.
Ƙungiyar Hamas ta shaida wa Isra'ila cewa takwas daga cikin sojojinta 26 da ake sa ran miƙawa ƙasar domin karɓar Falasɗinawa sun mutu a lokacin da Isra'ilan ta yi ta ruwan wuta a Gaza. Wani bincike ya zargi kwamitin ilimi na majalisun Najeriya da buƙatar naira miliyan 8-8 daga kowane shugaban jami'ar tarayya kafin amincewa da kasafin kuɗinsu na wannan shekarar. Tuni wannan zargi ya haifar da cece kuce a cikin ƙasar. Bashir Ibrahim Idris ya tattauna da Farfesa Peter Lassa, tsohon shugaban hukumar gudanarwar manyan kwalejojin ilimin Najeriya, kuma ga yadda zantawarsu ta gudana.
Farfesa Peter Lassa.
Me za ka ce akan wannan zargi da ake wa 'yan majalisu na neman cin hanci daga hannun shugabannin jami'o'i?
To, inda shugaban jami'o'i na university suna tuhuman National Assembly, ya kamata su kai su kara. Su kai su kara ko su yi report nasu ma president don su gaya musu cewa ga abin da wannan suke yi. Balantama ma ba su da kuɗi ko su biya electricity ma su biya ma na jami'a ba su da shi da za su yi research. To, su zaki miliyan 10 10 su bayar samu kuɗi. In dai suna da shaida na yin wannan, ba sai su yi report ma hukuma ba.
Me yasa kake ganin su 'yan majalisu za su ce sai an ba su kuɗi kafin su yi aikin da ake biyan su a kai?
To, zaman yan majalisa namu shine wahalar mu yanzu. Su majalisa, aikin da aka ce su je su yi ma ba su yi. Ba su zartar da aikin da ake yi. An yi expenditure na kuɗi, mutane suna ɓatarwa, suna ba su bincike su mutane. Sai kawai kuɗin da suke nema sai na aljifinsu. To, ya kamata su bar wannan, su duba talaka suna shan wahala. Yanzu ma sun tashi ma suna ta kafa jami'o'i da colleges of education da polytechnic ko ina. Na ke da kuɗin da za a iya idar da waɗannan wanda ke kasa ma ba iya ba su kuɗi daidai ba, suna kuka. Ko lantarki ba ba su iya su biya ma jami'o'i musu ba ma ba karatu, ba za a iya yi research ba don ba wuta.
To, baka ganin kamar yawan yaran da ake da su da kuma buƙata yasa suke kirkiro waɗannan sabbin manyan makarantu?
To, ba yara balanta ma yanzu ya kamata su majalisar su koma baya su je su tayar da su sa yara su je makaranta. Ana zargin Najeriya cewa yara kamar miliyan 20 ba makaranta. In sai su koma kasuwanci nasu, je su tabbatar yara sun shiga makaranta, samu ilimi na sakandare daidai wa daidai wanda zai isa. Yanzu ba su majalisa ne ba suka ce ma wanda zai ci majalisa ba har zuwa har suka shugaban kasa ma wanda ya shigar da su ya isa. To, su kai har zuwa wajen ɗima, ina ruwansu da na sama? Amma yanzu sun tsaya ba aiki da suke yi, sai a ba su kuɗin aljifinsu kawai.
Ya za ka kwatanta wa jama'a irin halin kuncin da jami'o'i suke ciki dangane da rashin kuɗi?
Ai mutane ba za su fahimta ba don mun girma a cikin jami'o'i. Na taba zama deputy vice chancellor, na sani da ake spending kuɗi, ake kuɗi. Kuɗi yanzu ba isa jami'o'i. Malamai ma da zamna su karantar a jami'o'i na yanzu ma babu. Kowa ma su ma suna ta ba su nemi kuɗi wanda suka rage ma aikin university ma da ke suke yi. To, ana kuka jami'o'i yanzu ba iya ya karanta da yara masu kyau ba. Suna kafa kafa jami'o'i da polytechnic da abubuwa nan. Ina kuɗin da za a samu har a samu malamai jami'o'i ko ina yanzu? Ya kamata gwamnati su lura da wannan, su gwamnati su sa takunkumi majalisa.